Gwamnatin tarayya na ɗaukar matakan magance ƙalubale da jami'o'in ƙasar nan ke fuskanta.
Na samu hukumar TETFund, su ma duka sun dubi ƙa'idodi, university ta cika su wajen samu a cikin tallafi.
Hukumar shige da fice ta ƙasa za ta aiwatar da shirin amfani da fasahar zamani wajen kare kan iyakoki. Haka kuma jam'iyyar PDP a jihar Yobe za ta ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci, ga labaran tare da Ahmad Umar Kudan. Ministan Sufuri Sa'idu Ahmad Alkali ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta tashi haikan wajen magance matsaloli da jami'o'in ƙasar nan ke fuskanta. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin bikin ɗaukan ɗalibai na zangon karatun shekara ta 2023 zuwa 2024 a sabuwar jami'ar sufuri da ke Daura. Hussein Suleiman na da cigaban wannan rahoto.
Under your guidance, the Federal University of Transportation has flourished, becoming a center of excellence.
Wasu ɗalibai ne daga cikin ɗaliban da suke karatu a Jami'ar Sufuri ta Gwamnatin Tarayya da ke Daura tare da Ministan Sufuri da shugabannin jami'ar. Wannan ziyarar an yi ta ne don gani da ido ire-iren kayayyaki da gine-gine da ma'aikata da ɗalibai da ke karatu a jami'ar, da nufin inganta hanyoyin da za a samu ingantaccen ilimi. Mataimakin shugaban jami'ar, wanda ya jagoranci tawagar ministan wajen nuni tare da yi masa bayani akan gine-gine da wurare da ke jami'ar, tare da bayyana ire-iren matsaloli da jami'ar ke fuskanta da yake da buƙatar gudunmawar gwamnatin tarayya.
Na je na samu hukumar TETFund, su ma duka sun dubi ƙa'idodi, university ta cika su wajen samu a cikin tallafi da TETFund za ta bayar a baɗi in Allah ya kai mu.
Ministan ya yaba da ƙwazon hukumar jami'ar wajen nasarar da aka samu na fara karatu kashi na farko na ɗaliban da suka fara karatu akan kimiyyar ilimin harkokin sufuri a zangon karatu na wannan shekara.
Ganin wannan ziyara ta tabbata ta mai girma ministan sufuri na ƙasa, kuma da yadda shi ma kanshi ya gwada farin cikinsa, ganin yadda karatu yakan kama, ganin yadda ɗalibai suke cikin farin ciki, ganin yadda in ya kwatanta da ziyarar da ya ta baya da wannan, ya ga canjin da aka samu, ya ga ci gaba da aka samu, ya nuna farin ciki. To mu ma muna nuna farin ciki saboda farin cikin da mai girma ministan sufuri ya nuna.
Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Aiwatar da fasahar zamani wajen kare kan iyakokin wannan ƙasa shine abin da za a baiwa fifiko kamar yadda gwamnatin tarayya ta sanya a gaba. Babban kwantarolan hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Kemi Nana ta bayyana haka a lokacin da ta ziyarci wasu al'ummomin kan iyakoki guda biyu a jihar Kebbi. Hussein Abdullahi Shehu na da cigaban wannan rahoto.
Jihar Kebbi ta haɗa iyaka da Jamhuriyar Benin da Nijar, kodayake akwai wuraren shiga da fita a tsakanin ƙasashen guda uku. Iyakokin Kamba da Lolo su ne manya a jihar. Wannan ne ya sa shugabar ta hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, Ms. Kemi Nanna Nandap, ta fara rangadin iyakokin ƙasa da jihar Kebbi. Wannan wani shiri ne da zai ba ta damar ƙarfafa dabaru da kuma sababbin matakai don tabbatar da tsaron iyakoki kamar yadda shugaban ƙasa ya umarce ta.
Mun kawo ziyarar ne domin duba yanayin aiki da kuma yadda za mu inganta dabarun ɗaukar matakan samar da tsaro kamar yadda ya kamata.
Shugabar hukumar ta kuma bayyana wani shiri da ake kira E-Border Project, inda ta ce shirin zai kawo sauyin harkar tsaro a iyakokin Najeriya. Ta ce ana kusa ga kammala shirye-shiryen da ya kamata domin fara wannan shirin na sa ido kan iyakoki na zamani.
Wannan shiri ne da zai ba jami'anmu damar amfani da na'urorin zamani domin gudanar da sintirin da kuma sanin abin da ke gudana a kai tsaye akan iyakokin ƙasar nan.
Shugabar da muƙarrabanta sun kuma kai ziyarar girmamawa ga sarakunan gargajiya da shugabannin al'ummar kan iyakoki, sun kuma nemi haɗin kansu da goyon baya. A lokacin ziyarar, shugabar ta kuma zagaya domin ganewa idonta kayayyakin aiki da kuma wuraren zaman ma'aikatanta, tare kuma da tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro na iyakoki cikin al'umma. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa yaɗuwar ƙananan makamai na daga cikin dalilai da ke haifar da satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin taron bita na tsaffin ɗaliban kwalejin tsaro ta ƙasa wanda ya gudana a nan Abuja. Ga ci gaban rahoton. Matsalar satar ɗanyen mai na daga cikin babban ƙalubalen tsaro a yankin Niger Delta, wanda hakan ke zama tarnaƙi ga ci gaban tattalin arziki. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar a wani taron bita na ƙungiyar tsaffin ɗaliban kwalejin tsaro ta ƙasa ya danganta matsalar da yawaitar makamai a tsakanin al'umma, inda kuma ya bayyana buƙatar samun haɗin gwiwa a tsakanin masu ruwa da tsaki domin magance matsalar. Ya ce satar ɗanyen mai babban tarnaƙi ne ga ci gaban tattalin arziki, inda ya ce gwamnati ba za ta lamunci hakan ba. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da amfani da fasahar zamani da sauran dabaru domin daƙile matsalar kafataninta. Ministan tsaron ya bayyana godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa ƙoƙari da yake yi wajen daƙile matsalolin tsaro da kuma irin goyon baya da yake baiwa rundunar sojin wannan ƙasa. Ya kuma yaba wa ƙungiyar a bisa zaɓen wannan maudu'i domin tattauna batu da ya shafi tsaron ƙasa da kuma satar ɗanyen mai. Ƙarshen rahoton kenan. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa za ta ci gaba da amfani da fasahar zamani domin daƙile matsalolin tsaro da ke fuskantar wannan ƙasa. Babban hafsan mayaƙan ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, ya bayyana haka a lokacin bikin rufe makon atisaye na babban hafsan soji wanda ya gudana. Ga fassarar rahoton Haruna Muhammad.
Ya kasance taro ne na kayan aiki, makamai da alburusai, gami da bincike da ci gaban rundunar sojin Najeriya na yaƙi da makamai a makon rundunar horaswa ta shekara ta 2024. A cikin dabarun yaƙin da aka karantar da jami'an har da hanyoyin da za su bi domin tuntuɓar juna da kuma shirya gawarwaki a lokacin yaƙi da hanyoyin da za a bi da ƙalubalen yaƙin zamani. Cibiyar Tsaro ta Najeriya ta baje kolin harbe-harbe da motoci marasa matuƙi da kuma yankin Cyclofish inda aka saki bam a wurin da aka nufa tare da kwaikwayon harbin masu kai da harin kwanton ɓauna wanda 'yan makarantar kwas na 71 na jami'an sojin Najeriya suka yi. Babban hafsan sojin Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, a cikin wani saƙo ya ba da tabbacin ɗaukar matakin ɗaukar matakan gaggawa da kuma bayar da rahoton horar da makamai a duk lokacin da jami'an tsaro suka ga wani abin da ya shiga musu duhu. Ƙarshen rahoton kenan.
Haka kuma rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa za ta ci gaba da haɗa hannu da sauran jami'an tsaro domin magance matsaloli da ke fuskantar wannan ƙasa. Bayanin hakan na zuwa ne a lokacin wani tattaki na wata-wata da ya gudana a Brigade ta 3 da ke Kano. Habib Hussein na da cigaban wannan rahoto.
Tattakin na tsawon kilomita 15 an gudanar da shi ne da zummar ƙarfafawa da kuma inganta lafiyar jami'ai, tare kuma da yi wa al'umma tuni na irin jajircewar hukumomin tsaro wajen tabbatar da tsaron ƙasa.
Aikin tsaro ba a yin shi sai ana da lafiya. Sannan masana kiwon lafiya sun tabbatar da cewa bayan yanayin cin abincinka, abin da ya biyo baya da zai kara baka lafiyar jiki shine wajen exercise. To in ka lura, motsa jiki kenan. To in ka lura, yanzu mun yi kilomita 15 ba tare da tsayawa ba, kuma alhamdulillah kaga kowa ya tafi kuma ya dawo lafiya.
Sakon da muke aika musu shine tun kafin lokaci ya ƙure musu, su yi ƙoƙari su yada makaman aiki, su zama mutane na gari. Domin ba za mu taɓa bari a samu rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma ba. So saƙon shine su canza halayensu, su zama mutane na gari.
Domin tabbatar da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, hukumomin tsaron ke buƙatar gudunmuwar al'umma domin gudanar da ayyukansu cikin sauƙi da kuma ƙwarewa.
Abu ne na gidan soja, amma ka duba kowa da kowa na nan kuma ya participate. Wannan ba ƙaramin alama ba ne na cewa muna zaman lafiya, muna aiki tare, kuma yin aiki tare shi zai kawo mana cin nasara akan wayannan mayagun mutane.
Ka gani kai magana, kar kai shiru. In ka gani kai magana, kar kai shiru. Ya zama ko me ka gani mara kyau, to ka sanar wa jami'an tsaro. Ka sanar wa jami'an tsaro. Abin da ya shafi al'amura na tsaro na cikin gida, 'yan sanda su ne a sahu na gaba. Mu kuma muna nan muna ba su gudunmawa ta ko duk yanda suke buƙata domin mu tabbatar cewa an samu kwanciyar hankali, zaman lafiya.
Tattakin wanda ake gudanarwa a duk wata ya samu halartar dukkan rukunan rundunar soji, 'yan sanda, civil defense, jami'an hukumar shige da fice da na hukumar hana fasa kwabri, jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi da na hukumar kiyaye haɗura da ma matasa masu hidimar ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
Labaran da rahotannin na zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni, ku dakace mu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, Gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Jam'iyyar PDP a jihar Yobe ta bayyana cewa za ta kauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe ta jihar mai zaman kanta take shirye-shiryen gudanarwa a ƙarshen wannan wata. Shugaban jam'iyyar ta PDP a jihar ya bayyana haka a lokacin wani taron manema labarai. Baba Gana Kolo na da cigaban wannan rahoto.
Da yake faɗakar da 'yan jaridu rashin jin daɗin su dangane da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da za a yi a jihar Yobe, shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a jihar, Umar Elgash, wanda ya samu wakilcin sakataren tsare-tsare na jam'iyyar, Muhammad Suleiman, ya ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar bata faɗakar da su cewa za a yi zaɓen ba, sai jita-jita da suke ji na cewa za a yi zaɓen a ran 25 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2024.
Bata sanar da mu akan lokacin abin da za ta yi ba, ba ma akan lokacin, har yanzu bata aika mana leta akan cewa ga abin da za a yi zaɓe, garan da za ta yi zaɓe ba. Duk ci muka yi, amma da yake mu 'yan ƙasa ne kuma masu son jam'iyyar mu kuma masu son ci gaban jiha, muka je muka same su. Mun ji za ku yi zaɓe, tun da za ku zaɓe ku ba mu suna akawun ɗin da za mu samu kuɗi, mu za mu sai kwandon jama'a mu za shi. Ita kwamishin na ita shugaban zaɓe ta ce ita ta shirya zaɓe ba da tare da mu ba. Saboda haka in za mu shiga zaɓe mu bari sai bayan shekara 2.
Shi yasa yau aka zo aka ji tsoron jam'iyyar PDP saboda adalcinta, aka ce ba za a sayar mata fom ba. To mutanen jiha, talakawan Yobin sun riga sun gane cewa duk mulkin nan da ake musu na mallaka ya zo ƙarshe.
Jam'iyyar adawan ta ƙara da cewa sanya kuɗi mai yawa a sayan fom na ɗaya daga cikin hanyoyi na hana wasu jam'iyyu shiga wannan zaɓen. Bayan tattaunawa da mambobinsu, jam'iyyar ta PDP ta yanke shawarar ƙin shiga wannan zaɓen. Daga Damaturu, Babagana Kolo, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Bauchi ta bayyana cewa ta dukufa wajen inganta lafiyar al'umma. Bayanin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki akan kiwon lafiya a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan jihar. Awal Abdullahi na da cigaban wannan rahoto.
Taron kwamitin masu ruwa da tsaki kan kula da harkan kiwon lafiya a matakin farko, wanda mataimakin gwamnan jiha Muhammad Auwal Jatau ke jagoranta, ya gudana ne da nufin yin dubi kan yadda ayyukan kiwon lafiyan ke gudana da zumar samar da sabbin tsare-tsare da zai inganta aikin. Mataimakin gwamnan, wanda shine shugaban wannan kwamiti, ya bayyana irin nasarori da aka samu a ɓangaren kiwon lafiya a matakin farko, inda ya tabbatar da aniyar gwamnatin jihar Bauchi kan samar da sabbin tsare-tsare wanda zai magance dukkanin matsaloli da wannan ɓangare ke fuskanta. Masu ruwa da tsaki da suka yi jawabi a wurin wannan taro sun jaddada bukatan da ke akwai na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da wadatattun kayan aiki da kuma gudanar da aiki mai nagarta. Wannan taro dai ya samu halartar dukkanin mambobin wannan kwamiti da masu ruwa da tsaki, daga ciki har da sarakunan gargajiya da sauran abokan hulɗa. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Har yanzu a jihar ta Bauchin, a daidai lokacin da majalisar dokokin jihar ta buƙaci sauran masu ruwa da tsaki da su haɗa hannu da hukumar kai agajin gaggawa ta jihar, wato SEMA, domin kai ɗauki ga al'umman da ibtila'in gobara ya shafa a ƙaramar hukumar Darazo ta jihar ta Bauchi. Nasiru Umar Turu na da ci gaban wannan rahoton.
An cimma matsayar ce bayan ɗan majalisa mai wakiltar Darazo a Majalisar Dokokin Jihar Bauchi, Ismaila Suleiman Darazo, ya gabatar da ƙudiri ƙarƙashin buƙata ta musamman wadda ta shafi al'umma dangane da ibtila'in gobara da iska wanda ya shafi garuruwa uku a ƙaramar hukumar Darazo na jihar Bauchi. A cewar ƙudirin, ibtila'in ya lalata gidaje sama da 200, makarantu da rumbunan abinci wadda ya ɗara sama da miliyoyin nairori a garin Mamunje da ke gundumar Gabarin.
Wuro Bagga Dugurere a gundumar Darazo da Kari duka a cikin ƙaramar hukumar Darazo.
Wani ya je ya sharan gonansa, yana ɗan ƙoƙƙona itacen, sai iska mai ƙarfi ya taso wanda ya ɗauki wannan wuta ya jefa cikin wannan gari, ya ƙona musu garin da kayan abincinsu. Lissafin da aka ɗan yi, ana lissafin da gida da kaya da dabbobi na sama da miliyan 50 aka rasa a wannan gari.
Halin da ake ciki a ƙasar nan hali ne da ake ta kuka saboda economic condition da aka samu kai a ciki. Abincin ma babu shi, yadda za a fita aje a nemi kuɗin ma ba dama. To mutane sun yi ƙoƙari sun ɗan tara dukiya, sun yi tattali saboda in Allah kai mu damana su samu sauƙin yadda za su koma gona. Idan sun je sun yi noma sun dawo su ɗan ɗebi wannan abinci da shi za su yi amfani da shi don su rayu. Yau gaba ɗaya ya ƙone.
Majalisar ta amince da kudirin, kana ta buƙaci kwamitinta na ayyuka na musamman da kuma jin kan al'umma da su haɗa hannu tare da hukumar jin kai na jiha don samar da tallafi wa yankin da ya shafa. A zamar majalisar, shugaban kwamitin kasafin kuɗi Habib Umar ya gabatar da gyaran kasafin kuɗi na ƙananan hukumomi a gabar majalisar. Gyaran kasafin kuɗin an mika shi ga kwamitin haɗaka na kasafin kuɗi da kuma ƙananan hukumomi don su ƙara bincike a kai, kana su dawo da rahotonsu ga gaban majalisar a cikin mako guda. A zaman majalisar, majalisar ta amince da kuduri na kiran gwamnati don gyaran kotun shari'a da suke jiha. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Umar Turun.
Ɗaruruwan al'ummar musulmi ne suka halarci sallan jana'izar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Babura Garki a jihar Jigawa wanda Allah ya yi wa rasuwa. Ga ci gaban wannan rahoto.
Limamin babban masallacin Juma'a na Abuja ne ya jagoranci sallar jana'izar kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ɗaya daga cikin aminan mamacin, Muhammad Bello El-Rufai, ne ya sanar da rasuwar shi a safiyar yau bayan gajerar rashin lafiya. Marigayin Isa Dogon Yaro kafin rasuwarsa shi ne ɗan majalisar dokoki na tarayya mai wakiltar mazaɓar Babura da kuma Garki da ke jihar Jigawa, wanda a kotun ɗaukaka ƙara ta ce shi ne halattaccen ɗan majalisar dokoki a zaɓen shekarar 2023, inda kotun ta kori Aminu Kanta wanda shi ne ya fara wakiltar mazaɓar. Allah ji kansa ya masa rahama. Ƙarshen rahoton kenan.
Masu kallo, ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.